قرأت سيرة النبي رسول الله العربي. قرأت سيرة النبي رسول الله العربي.
To su waɗancan ga su da kuɗi, ga tsarin rayuwar, amma kuma ba su da ɗabi'u kyawawa. Mutum zai sha giya ya fito ya tamaye a gari, ya he ya he ya faɗi duk shirman da ya ga dama. Jama'a gari ya ce yo yo ya maku. Shi kuma za ka ce an ce bai taɓa shan giya ba, bai taɓa maye ba, bai taɓa kaza ba, bai taɓa kaza ba. Ta ce kai, wannan ba na bari ba ne. Sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu ta'ala anha. Ta ce ai shi kenan, mai lobiyu kenan. Fa tahaddasat bima fi nafsiha, sai ta ba da labarin abin da ke ranta, ila sadiqatiha, zuwa ga kawarta, ita ce Nafisa yar Munabbi. Ita sunanta Nafisa yar gidan Munabbi. Aka ce Nafisa, to wannan lamari ga ga yanda yake, a je a taimaka a yi wa shi His Excellency bayani. To saboda haka wa hazihi zahabat ilaihi tufatihu an yatazawwaja Khadija faradiya bizalik. Ita kuma wannan da ke dabararriyar baiwa Allah ce, ta samu experience na mata, sai ta zo ta samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin shawara. Ya Rasulullah, baka ganin Khadija yanzu da ba sai ka aure ta ba? Mace mai kyau ga ta nan, kuma kana gani dai fi sabilillahi ga kamun kai, ga dai kuma kana ganin an dan kwana biyu amma kamar ba a kwana ba. Allah ya ga to haka ne, sai ga shi ma fa eh lalle haka ne. To ai haka Allah ya nufa, in Allah ya kaddara lamarin shikenan, zance ya kare. Annabi ya ce ai haka za a yi, ta ce eh, ya ce to ai kenan. Wa arada zalika ala amami, ya ce amma bari in koma gida, akwai manya, bari a musu magana. Yanzu kawai ake yi, mutum yana ganin ta kan hanya, kafin iyayenta su sani sai ya gama duk bayaninsa, sai a haɗe shikenan. Daga nan sai a dinga wani har ya gama zuwa gurinta bai taɓa ganin uban ba, uban bai taɓa ganin shi ba, inda ba zo wucewa suna zance ba. Gaskiya wannan ba sifa ce ta addinin musulunci ba dan uwa. Ai daga sanda ka ga yarinya kana so, to wannan yarinyar gaskiya na santa, akar makalla ka gane a gidan waye, a gidan wace ce, a gidan wane ne, to shikenan madalla. Sai ka bari sanda ka je da daddare ya dawo, ka sha adanka da komai naka, ka je ka yi duk wani irin gwalangwaso da ka san zaka yi ka burge uban. Wallahi baba, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya muku albarka. Ya kasa gane mai kai gaisuwa da roƙon iri kenan. Ce menene kaza kaza, wallahi wance ce muka gani ta zo wuciya, ko muka ce mu zo dai a tarbiyyance irin yadda addini ya tsara, muka ce bayan ƙara saba irin wannan bayanin ai zai gaggane. Ce to ana san ta, to gaskiya to muka ce ko a mata miji. Haka ake yi dan uwa, sai sun fi ganin ka da daraja. Ita ma yarinya in ta ji ta wajen uban ka zo, to wane dan gidan wane ya gani yana ya ganki yana son ki, ya turo iyayensa ko kuma shi ya zo da kansa ya ce yana son ki, da haka yaya kika gani? Wallahi sai ta fi gane wannan mutumin kirki ne. Yanzu yan matan me suke nema? Na auren suke nema, mai auren. Amma wanda ya zo tare ta hanya, dan tsaya dan Allah ka ki ƙara taku a wannan, ta san ina aka maka Allah baka dace ba. Annabi ya ce bari a je a yi wa bafanni magana. Saboda haka ya je tattara su, to gashi fa abin da ya taso. Menene ya taso? Shine wallahi aure na gani nake so na yi kuma na wannan baiwa Allah, gashi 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 gashi. Da ya musu wannan magana, wa kharaja ma'ahu ammuhu Hamza ibn Abdul Muttalib fa khadabaha ilaihi. Hamza wato zaki mai farautar zaki kenan, sai ya taso tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce mu tafi nema maka aurenta. Tun a wancan lokacin da hannu yakan iya kama zaki ya yaga mai baki. Kaiwa kasan yana irin wannan jarumtar sai sa Hamza jarmai. Shi yasa a duk sahabbai ba wanda ake mai take da jarmai. Kana cewa jarmai kai shiru, an san Hamza kake nufi. Farautar zaki yake, baya farautar karamar dabba. To su waɗancan ga su da kuɗi, ga tsarin rayuwar, amma kuma ba su da ɗabi'u kyawawa. Mutum zai sha giya ya fito ya tamaye a gari, ya he ya he ya faɗi duk shirman da ya ga dama. Jama'a gari ya ce yo yo ya maku. Shi kuma za ka ce an ce bai taɓa shan giya ba, bai taɓa maye ba, bai taɓa kaza ba, bai taɓa kaza ba. Ta ce kai, wannan ba na bari ba ne. Sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu ta'ala anha. Ta ce ai shi kenan, mai lobiyu kenan. Fa tahaddasat bima fi nafsiha, sai ta ba da labarin abin da ke ranta, ila sadiqatiha, zuwa ga kawarta, ita ce Nafisa yar Munabbi. Ita sunanta Nafisa yar gidan Munabbi. Aka ce Nafisa, to wannan lamari ga ga yanda yake, a je a taimaka a yi wa shi His Excellency bayani. To saboda haka wa hazihi zahabat ilaihi tufatihu an yatazawwaja Khadija faradiya bizalik. Ita kuma wannan da ke dabararriyar baiwa Allah ce, ta samu experience na mata, sai ta zo ta samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin shawara.
قرأت سيرة النبي رسول الله العربي. قرأت سيرة النبي رسول الله العربي.
Ya Rasulullah, baka ganin Khadija yanzu da ba sai ka aure ta ba? Mace mai kyau ga ta nan, kuma kana gani dai fi sabilillahi ga kamun kai, ga dai kuma kana ganin an dan kwana biyu amma kamar ba a kwana ba. Allah ya ga to haka ne, sai ga shi ma fa eh lalle haka ne. To ai haka Allah ya nufa, in Allah ya kaddara lamarin shikenan zance ya kare. Annabi ya ce ai haka za a yi, ta ce eh, ya ce to ai kenan. Wa arada zalika ala amami, ya ce amma bari in koma gida, akwai manya, bari a musu magana. Yanzu kawai ake yi, mutum yana ganin ta kan hanya, me za a yi da kura? Me za a yi da kura? Karama kallahu, ku ne za ku kama kura, duk dangi an gaya musu ya taba kama kura wannan da kuke gani. Saboda haka ya je nema masa aure. Fatazawwajaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa asdaqaha 20 bakara. To malam, zo ka ji inda mazajen suke abin. Manzo Allah ya aure ta, sadakin da ya mata sai da ya bata muƙa muƙan raƙuma matasa masu ji da jini guda 20. Yanzu idan raƙumi ana sai da shi naira 500,000, 600,000, mu ɗauka a ce matsakaici, ba ɗuma-ɗuman nan ba, to 600,000 so 20, so 10 naira nawa? Miliyan 6. So 10 miliyan 6, miliyan 12. Annabi ya ɗauka ba da sadaki. Aka rama kallon kana da kuɗi ka zare miliyan 100, miliyan 20 sadaki yayi, muddin ba a takura ma ba. Amma aka ce ka ce ga ka kazo da naira 50,000, aka ce a mu 100,000 ne muke yi, 100 ne, in ba haka ba sai dai ka haƙura. A to wannan shine ba addini ba. Amma kai a kankin kanka kana miƙa ana wannan yayi yawa, aka rama kala kana a ƙara dai, daidai ne. Saboda haka jama'a, ita sadakin na fa mai ɗan yawan nan, inda an samu dama daidai ne, ya halatta. Jama'a, wa kanat awwal imra'a tazawwajaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ita ce macen farko da manzon Allah ya aura. Yanzu ba an yi aure ba? To walam yatazawwaj ghayraha hatta matat, bai taba ƙara mata wani auren ba sai da ta rasu, saboda daɗin zama da ya ji da nutsuwa da aka yi ta yi. A wannan auren nasu za ku ji abin albarka da ya dinga faruwa cikin yanayin auratayyar tasu, tun daga kan kula da tarbiyyar 'ya'ya har zuwa ga darussan da aka dinga kwasa cikin shi zaman auren, da yadda ta ba da hidima da gudunmawa wajen da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai zaɓin Allah malam ya wuce zaɓin cali, zaɓi ne aka yi masa lafiyayye. Za kuma mu ji haka a darasinmu na gaba. Saboda haka yanzu tun da darasi a lokaci ya ja, sai dai mu tafi zuwa ga fagen amsa tambayoyi, mu ga tambaya nawa yau muka samu. Ga tambayoyin naku dai da yawa, amma insha Allahu ciki za mu samu gwargwadon dai lokaci mu amsa wanda suka samu.
قرأت سيرة النبي رسول الله العربي. قرأت سيرة النبي رسول الله العربي.
Mai tambaya ta gaba ya ce a jiya an yi bayani sosai sosai a gurin karatu, kuma na ji daɗin karatun. Jiya darasin mu ne na baya zaka ce, kuma na ji daɗin karatun. Sai dai yanzu tambaya ta shine, wai yanzu duk mutumin da ya ɗebo gwal ya yi ado da shi, shin Allah ba zai ƙara kallonsa da rahama ba? Eto gaskiya ne kam, ado da zinari ko ado da azurfa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana sa, ba namu ba ne mu maza. Mata dai kam sukan iya yin ado da shi. Annabi ma ce mana kar ku kuskura ku ci abinci a kwano ko ƙwarya, ko ku sha abin sha a kofi ko jog na zinari ko na azurfa. Me yasa ya manzo Allah ya ce wannan kwanukan ko kofunan nasu ne a nan duniya, mu kuma namu ne a kiyama? Su waye? Sai ce su ne na wanda ba su yi imani da Allah ba. Su za su baje koli su yi Rasha da gwaɓe da annashuwa da baje koli. Amma kai a nan ba abin da za ka yi in ba ka ji a jikinka ba. Eh, saboda rayuwa ce za ka yi ta tawadu, ta kaskan da kai. Amma rayuwa ta ɗagawa ta nuna girma, wannan ka bata sai an je a kiyama. Allah ya ce walillahi al'izzatu wa lirasulihi wa lil mu'minin walakin munafiqina la ya'lamun. Allah izza tasa ce, ta manzon Allah ce, kuma ta mummunai ce. Allah ya kai mu muga izzan nan tamu, ai baje koli. Ta wani akramaka Allah ya ce shi Allah kawai yake so a kai shi aljanna. Ya ce Allah jirgin sama, sai an tashi sama an lulaka, ya ce Allah haɗari. Ya ce in aka yi bajau da shi ya taho wannan ƙasa kawai ita ce daɗin duniya shi ya gama. Shi ai komai za ka iya kiyama, duk abin da ka ce Allah ba zai ki ba. Wani ya ce ai he in ce Allah in ta tusa, na ce ka ji shaya. Wato in dai aka ce za a sakan maka ƙofa a kiyama, to komai ka ɗauka mai yiwa ne. Abin da ka nufa da wanda baka nufa ɗin ba, duk wanda in ya zo maka ka ce a yi maka, Allah baya ki. Saboda kun yi har gaisuwa Allah yake turowa ya ce salamun qaulan min rabbir rahim. Yan aljanna ana gaida ku, zance ne daga Allah Ubangiji mai tausasawa. Allah ka tausasa mana ka samu cikin su. Na gaba to Wannan tambaya yake ce, idan na ɗaura rawani kuma sai na zo awwala, to shin zan yi shafa a gashi na ne ko zan warware rawanin sai na yi shafar tukunna sai in ɗaura sa? Amma kuma sai nake ganin hakan kamar da tsauri, kuma ga an ce shari'a musulunci ta sauƙaƙawa ta iya. Eh, gaskiya ne, ka'ida ce ma guda, almushakka tajlibu taysir. Shi duk inda tsanani yake zuwa ya kama mutum, to shari'a musulunci ne ma mai sauƙi take. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a aikace ma in yi rawani irin mai wahalar ware wannan wanda ake nada a nada a kunsa a shigar, to in ya zo a wala kawai tura gaban su yake haka, sai ya shafa ruwan da haka, sai ya bi ta kan rawanin, sai ya zagaya ta baya, shafa ta yi, sai ka maido da shi shikenan. In kuma hula ce kamar wadda take kaina, kawai cire ta zaka yi, to sai ka auna ka gani tsakaninka da Allah, rawanin nan mai wahala daurawa ne? Eh, to shikenan, sai ka dan tura kaɗan sai ka shafa, duk ya halatta. Za ka shafa akan rawani ko safa ko bandeji ko karan ɗori, duk ya halatta. Allah tabaraka ta'ala ya samu dace. Ga lokaci yana ta hararan mu da duka duka dai da wannan muke cewa Allah tabaraka ta'ala ya ƙara kai mu cikin shirin mu na gaba cikin albarka da yalwar kwanaki. Allahumma lakal hamdu ala ma qadaita wa lakal shukru ala ma ataita. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
قرأت سيرة النبي رسول الله العربي. قرأت سيرة النبي رسول الله العربي. باسمك ربي العظيم إلهي القادر الحكيم، صل على خير الأنام محمد زين العربي. قرأت سيرة النبي رسول الله العربي. وآله وصحبه ومن سار في حبه، فزد أنت في حبه ولو أنت في مغربي. قرأت سيرة النبي رسول الله العربي. إني أحب صاحبي أحمد صاحب الآدب، أجول في كل طلبي في نيله هذا النبي.